أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا يفتنين الله بالزيغ والحوى نعيش على البيضاء ليوم لقائه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, ya yi daidai da 16 ga watan 10, Oktoba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Rana ce da za mu ci gaba da karatunmu na littafin Shifa, Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan ɗan hutu da muka samu na kwanukan maulidi da kuma tafiya. In ba manta ba, littafin Ashifa mun shiga kismin Ashifa na biyu. A kismin Ashifa na biyu mun shiga babi na biyu. A babi na biyu mun kammala fasali na uku daidai kamawar watan maulidi, wanda hakan ya bayu zuwa yau in Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince za mu tashi fasli na huɗu a babi na biyu, kismi na biyu, shine alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fasli da zai yi magana cikin alamomin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga al'ummarsa, wato alaman da suke tattaruwa ga mutum wanda suke nuni a masa hukunci na zahiri cewa lallai wannan masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ijtihadin magabata. Kar manta dai dama duka babin yana magana ne akan wajibcin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da ya wanici wannan, da yadda da ayoyi da hadisai da suka yi nuni zuwa ga soyayyarsa, da kuma yadda magabata suke kwatanta ko suke wato aikata soyayyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a aikace da koyi da shi tare sallallahu alaihi wa sallam. Al-fasl ar-rabi', fasli na huɗu, alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallam. I'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu, wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan. فالصادق في حب النبي صلى الله عليه وسلم من تظهر علامة ذلك عليه، وأولها الاقتداء به واستعمال سنته واتباع أقواله وأفعاله وامتثال أوامره واجتناب نواهيه والتعدب بآدابه في أسره ويسره ومنشطه ومكرهه صلى الله عليه وآله وسلم. Yace a kai sani ya kai ɗan uwa cewa man ahabba shay'an atharahu, duk wanda yake son abu, in dai so ne wanda yake daga zuci, to zai zaɓi wannan abin, zai zaɓi wannan abin akan komai, zai fifita wannan abin akan komai, zaɓi da fifitawar da ba zai iya ɓuya daga cikin zuciyarsa ba, shine athara. Wa athara muwafaqatahu, sannan kuma zai zaɓi ya riƙa dacewa da wannan wanda yake so idan shaks ne, ma'ana idan mutum ne, shaksiya ne, namiji ne ko mace ne, mutum yake son, yake nuna soyayya zuwa gare shi, to zai so a kullum ya riƙa dacewa da abin da masoyinsa yake so, yana kaucewa abin da maƙiyinsa baya so, abin da masoyinsa baya so, sorry. Duk abin da ya san wanda nake so baya son wannan abin, to insha Allahu shi kuma zai riƙa bibiyar wannan abin don ƙoƙarin kaucewa wannan abin. Wannan sharaɗi ne mai ƙarfi cikin sharuɗan soyayya. Duk abin da ya san masoyinsa yana so, to zai rinka ƙoƙarin ya ga yana bibiyar wannan abin, Yana aikatawa ko da ba ɗabi'arsa ba ne, ko da shi ba halinsa ba ne. Dan mene? Domin wanda yake so yana yi ko yana so. Shine wa athara muwafaqatahu. Wa illa, ya ce amma in ba a samu waɗannan abubuwan guda biyu da aka ambata ba, lam yakun sadiqan fi hubbihi, to wannan bai kasance mai cikakkiyar gaskiya cikin soyayyarsa ba. Eh, masoyi ne amma dai sama sama, amma matuƙar son yayi zurfi ya kai inda ake so, to dole a samu waɗannan matakai guda biyu da aka ambata, atharahu wa athara muwafaqatahu. Dole ne, ko da kuwa soyayyan nan ba ta addini ba ce. Ka san soyayya kala kala ce, nau'i nau'i ce, kashi kashi ce, hawa hawa ce. To ko da wannan soyayyar ba ta da alaƙa da addini kwata kwata, ba ga 'yan siyasa suna sa hulunan kalan jagoran da suke bi ba, ko kalan jagoran da suke bi misali a siyasa, kaga mutum ya makale wata hula guda ɗaya yana ta fama da ita misali, ko wata mai wani gida-gida misali, ko jar hula, ko wata dai makamanciya, ko wani abu makamanci da zaka ga an makalewa abu. Saboda me? Saboda wai jagoran da yake bi yana sa irin wannan abin kadai. Haka kaya, haka shiga, haka tafiya, har 'yan ƙwallo, har 'yan fim, ko har 'yan iskan duniya, mawaƙa masu son su, masu damuwa da su, aski, magana, ko sa kaya. Idan da wata riga da aka san da aka taɓa ganin wani mawaƙi ya yi hoto da ita, za ka ga masu son irin masoyan wannan mawaƙin suna nace ma wannan rigar misali, kai ka rasa ma mai ma'ananta. To haka dai abubuwa duka. To wannan ya ce wa in lam yakun sadiqan, wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi, in ba haka ba to ba mai gaskiya ba ne cikin soyayyarsa. Wa kana mudda'iyan, ya zama kawai da awa ne, ya kama kawai da awa ne, wato da awa ne ba da gaske ba ne, kawai yana da awan san wane ne. To haka soyayya ma ta addini, san Allah, san manzan Allah, san bayin Allah, san alqur'ani, san addini yake. Fasadiqu fi hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam man tazharu alamatu dhalika alaihi. Yace mai gaskiya cikin soyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallam shine wanda alamar hakan ta bayyana a gare shi. Wato da ka gan shi, motsinsa, harakat ɗinsa, sakanat ɗinsa, af'alihi, af'aluhu, aqwaluhu, duka za su nuna maka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani motsi da zai yi zai nuna maka, zai tuna maka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ce a man tazharu alamatu zalika alaihi, wanda alamar hakan ta bayyana a gare shi. Duk abin da zai yi ya riga ya sabar ma kansa. Shi ta kuma mun sani dama zuciya ita ke umarni ko? To matuƙar sannan ya kai zuci, to zuciyar ce za ta riƙa ba sauran komai na zahirinsa, yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, kaza daidai ne, annabi yana so, annabi ya yi, annabi ya hana kaza kar ka yi, annabi baya son kaza, har ya saba ya zama wannan ya zama shine ɗabi'arsa. Wanda ya zama shine ɗabi'arsa zai riƙa yi ba takalluf, kamar irin magabatanmu, zai riƙa yi kawai shine halinsa. Da ka gan shi rayuwarsa za ta tuna maka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan bai saba ba, koya yake, to zai zama da takalluf, ma'ana yana yi yana ɗan takura kanshi da ɗan wahala yana yi. Amma da zarar ya saba cikin ba zan yi komai ba sai wanda annabi yake so. Ko Sheikh Nasiru Kabara ya cewa wai Sheikh Nasiru Kabara abin da annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu barwa shaidani. Yace wa awwaluha, ya ce mataki na farko cikin matakan soyayya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam al-iqtida'u bihi, shine koyi da shi. Ba za ka taɓa raba su ba, ba za ka taɓa raba su ba. Amma in aka yi rashin sa'a suka rabu, to soyayya tana iya yin amfani a wajen da koyin ya gaza. Ba zan ce a inda ba koyi ba, a inda koyin ya gaza, ma'ana ya kasa, to soyayya tana iya cike gurbi. Amma dai ba a raba soyayya da biyayya. Al-iqtida'u bihi, koyi da shi, wasti'malu sunnatihi, da kuma aiki da sunnarsa, wato aikata sunnarsa Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama duk abin da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne wanda aka yi umarni da koyi da su, to ya zama mutum kullum cikin bibiyar su yake, kullum cikin aikata su yake, har a san shi akan haka. Wattiba wa aqwalihi, da bibiyar maganganunsa, wa af'alihi, da ayyukansa, wamtithalu awamirihi, da kuma kwatanta umarninsa. Duk abin da ya ce a yi, to ka yi daidai gwargwadon abin da za ka iya yi, shine imtisalul amr. Wajtinabu nawahihi, da kuma nisantar hane-hanensa. Duk abin da ya hana, ma nahaitukum anhu fashtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Duk abin da na umarce ku, ku zo da shi gwargwadon iyawarku. Abin da na hane ku kuma ku bari. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ta'addubu bi adabihi, da kuma ladaftuwa, wato ɗabi'antuwa shine yake nufi a nan, da ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'o'in shi shine adab ɗinsa a nan, halayensa, shimfiɗa fiska, yafiya, kyauta, tausayi, jin ƙai, da dai duka irin waɗannan wanda ake ce musu al-akhlaqul mustafawiyya ɗin ko al-akhlaqul muhammadiyya, waɗannan ɗabi'o'in na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ganka kullum cikin koyi da su, wato halinka, ɗabi'unka su nuna wa mai mu'amala da kai cewa kai mai koyi da annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ma shine musulunci, ko kamar da suke faɗa shine musulunci. Ba yawan sallah da yawan azumin nafila da yawan qiyamul laili ba shine ainihin lubbin abin da ake kira Islam ba. In aka samu waɗannan, to lubbin abin da ake kira kuma Islam shine a same ka a cikin halin musulunci, ɗabi'un musulunci. Amma in za a same ka daban, ga yawan sallah, ga yawan azumi, ga yawan karatun alkur'ani, ga yawan ƙiyamun laili, amma mugu, azzalumi, mara kirki, to wannan ana jin tsoron ya zama waɗancan ibadun ba za su maka aiki ba, ba za su maka amfani ba. Saboda an gaya manzo Allah sallallahu alaihi wata mata ko wadda aka ce sawwama qawwama ce, wuni azumin nafila, kwana qiyamul laili, amma makwabtanta ba su jin daɗin mu'amala da ita, ba ta da kirki, ya ce yar wuta ce, yar wuta ce. Saboda me? Saboda me? Saboda ba musulma bace a hali, musulma ce a suna kenan. Misali, abinda hadisi yake karantar da mu kenan, ka zama musulmi sifatan wa isman. Sunanka musulmi, da an ganka za ka kayi sallah, kayi azumi, kayi halayen, wato kayi wa'annan abubuwan musulunci din. Sannan kuma in za a yi mu'amala da kai, a ga kayi mu'amala islamiyya. Kar a ganka sunanka musulmi amma kana mu'amala gairu islamiyya. Kamar yadda da yawan mutane za ka samu sanda suke mu'amala da mutane suna manta koyarwar musulunci, ba sa tuna musulunci sai sun shigo, sai sanda suka sa kafa su ta dama a cikin masallaci, sannan suke tuna yanzu ne aka zo. Sun ɗauka musuluncin kawai ana zuwa da shi cikin masallaci ne, a masallaci yake, da ka gama ka fita shikenan zaka ta mu'amala da mutane, musulmi da wanda ba musulmi ba, makwabci da wanda ba makwabci ba, anyhow yadda ka ga dama. Ba haka musulunci yake ba. Shi musulunci yadda za ka yi mu'amala har da bishiya ma sai da ya koya maka. Yadda za ka yi mu'amala da Allah, yadda za ka yi mu'amala da bayin Allah, yadda za ka yi mu'amala da halittan Allah duka, yadda za ka yi mu'amala da kan kanka ma, musulunci bai barka ba sai da ya koya ma komi da komi. To anan ne ake gane musulmi cikakke da kuma musulmi a suna. Allah ya sa mu zama cikakkun musulmi. Ya ce to wa ta'addubu bi adabihi, da koyi da halayensa da ɗabi'unsa, fi yusrihi wa fi usrihi wa yusrihi, a lokacin da yake cikin yanayin kunci da lokacin yanayin yalwa, wato dai a kowane yanayi, fi man shatihi wa makrahihi, a lokacin da ake cikin walwala da lokacin da kuma ake cikin kishiyan walwala ɗin. In aka fusata ka, ka yi ɗabi'a islamiyya. In aka faranta maka, ka yi ɗabi'a islamiyya. Sanda kake da shi kake cikin yalwa, to ka yi ɗabi'a islamiyya. Sanda kake cikin kunci, kake cikin babu, ka yi ɗabi'a islamiyya. Wannan shine musulmi. Wa shahidu hadha Qauluhu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yace abin da yake tabbatar da wannan abin da aka faɗa shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran aya ta 31, qul in kuntum tuhibbuna. Nayi wani ya mun tambaya nan a National Mosque cewa ya ji wani karatu na a wurin wani maulidi, na faɗi wani hadisi, sai na ce mai ƙwarai hadisi ne a Sahihul Bukhari a kitabu kaza, na gaya mai kitab ɗin, kitabun Rada'a, hadisin Abu Lahabi. Sai ce mun wai hadisin lamba shi na wai lamba ta nawa ce? Ba fa littafin a hannuna, ba komai, kawai tambaya yake min, ya tare na an tashi karatu, wai lamba na nawa ne? Na ce mishi da ai zaka mana tambaya sai ka ɗauko Bukhari sai ka ce nuna maka wurin kawai, kai da kanka sai ka ga lambar. Ce ba ka tambaye ni, na ce maka eh haka ne a Bukhari yake, ya ga ba kana tambaya ta lamba na nawa. Da na faɗi aya, lamban aya ne, na tuno irin masu ƙoƙarin takalluf ɗin, in sun faɗi aya sai sun ce aya ta kaza cikin suratu kaza da sauransu. Ba laifi. Wa itharu ma shara'ahu wa hatha alaihi, ya ce to wannan ayar da aka faɗi ita ce take tabbatar da wannan abin da aka faɗa, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Faɗin Allah madaukakin sarki cewa ya Rasulullahi ka gaya musu inda gaske suna son Allah. Ba Yahudawa sun ce su ne masoya Allah ba ko? To inda gaske suna son Allah, da su da ma duk wanda yake da awan son Allah, to ka gaya musu fattabi'uni su bi ka, su zo su bi ka, ka gaya musu su bi ni. Duk mai son Allah da gaske to ni ne wakilin Allah a bayan ƙasa. Ba shikenan ba? Wa kafa billahi shahidan Muhammadun Rasulullah. Shikenan ko? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Duk wanda yake da awar bin Allah, san Allah, a to ya zo ya bi manzon Allah, saboda shine wakilin Allah a bayan ƙasa. Amma ba za ka bar wakilin Allah Rasulullahi dan aiken Allah a bayan ƙasa kuma ka tafi wani wuri daban kana neman Allah ba. Shi yasa ko tuba za ka yi, ko laifi kai za ka tuba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce eh ka je dai wurin shi, je ka dai wurin shi, ko je ka dai wurin shi. Ko laifi kai kake son ka tuba, kake neman yafiya a wurin Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to su zo dai wurinka ya Rasulallahi. Alabashi in sun zo wurin naka sai su nemi gafarar Allah, amma su zo wurinka, sharaɗi na farko kenan. In suka zo wurinka suka nemi gafarar Allah, sai kai kuma in ka nemi a gafarta musu sai a gafarta musu. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Kaji sharaɗi na farko, ja'uka. Sannan ne na biyu fastaghfirullaha, amma fa bayan ja'uka. To bayan fastaghfirullaha ma sai wastaghfara lahumur rasulu, sannan ne lawajadullaha tawwabar rahima. Sai ka ce a gafarta musu, za a gafarta musu ya Rasulullah. Kenan kaga ba wani yanayi, ba wani hali da musulmi ko mumini zai bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce wai shi ya kama Allah ya bar manzon Allah saboda kai ya shirka, kar ya hada Allah da abokin. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba nabiyun Allah ba ne, ba abokin tarayyar Allah ba ne, manzon Allah ne, Rasulullahi ne. Rashin gane meye ma'anar Rasulullahi yasa mutane suke ta badan-badan cikin abubuwan da ma anzalallahu bihim min sultan. Allah ya datar da mu. Wa isaru ma shara'ahu wa hatha alaihi, ya ce sannan kuma da zabar abin da ya shar'anta. In dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wajibi ne ka zaɓi abin da shine shari'arsa, shine daidai a wurin shi, wannan ya shar'anta kaza, ya ce a yi ga yadda ya ce a yi. Dole a samu mutaba'a, abin da suke ce ma tajridul mutaba'a, a samu biyayya sau da kafa. Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Wa hatha alaihi ala hawa nafsihi, sannan kuma da zaburarwarsa a gare shi a bisa hawa nafsihi, abin da shine hawa ɗin zuciyarsa. Wato ka zaɓi bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da abin da ya kwaɗaitar a bisa abin da ita zuciyarka ta zaɓar maka. Kai watsi, kai facakali, kai ƙwallo, Ka wurgar da duk abin da zuciyarka ce ta saƙa maka haka kake ganin shi zai fi maka daɗi, shi ka fi so. Ka zaɓi abin da Annabi Muhammadu yake so, ka zaɓi abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shar'anta, ka zaɓi abin da ya ce a yi, ka bar wanda ya ce a bari malam. Wannan shine addini. Wa muwafaqati shahawatihi, da kuma dacewar abubuwan da ala hawa nafsihi, abin da haka ya fi so, wa muwafaqati shahawatihi, da kuma dacewan abin da shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi so a yi. Qala Allah ta'ala, ya ce cikin faɗin haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin Suratul Hashr aya ta 9: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah madaukakin sarki yana magana akan mutanen Madina bayan yayi magana akan lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, ko bayan yayi magana akan mutanen Makka, a sahabbai muhajirai wanda suka yi hijira, suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar iyalansu, wasu daga ciki suka bar komi, wasu ma mata ne sun bar mazajensu, sun zaɓi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan yayi maganan su kuma sai yayi maganan waɗanda su kuma suka karɓe su hannu bibiyu, karɓar da in ba su ba almajiran Annabi Muhammadu, almajiran makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda zai irin wannan karɓar, ba wanda imaninsa ya kai ya irin wannan sacrifice ɗin, ya irin wannan sadaukarwan, ya irin wannan tadhiya ɗin, ya sallama komi, ya miƙa komai saboda ɗan uwansa. Ko wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, ya ce waɗannan da suka zaɓi wato addara Madina, suka zaɓi garin Madina ko suka riƙi garin Madina a matsayin gidaje, suka riga wato mutanen Madina kenan, waɗanda suka riƙi garin Madina shine addara anan, wal imana, kuma suka riƙi addinin musulunci, suka riƙi imani a matsayin itikadinsu, min qablihim, kafin waɗancan da aka ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhruju min diyarihim. Yace to yuhibbuna, suna son man hajara ilaihim, wanda yayi hijira yayi ƙaura ya dawo zuwa gare su, suna nuna masa cikakkiyar soyayya tare da tadhiyan komai da komai nasu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sannan daga abin da suka bawa waɗannan baƙin, waɗannan muhajiran, waɗannan fuqara ɗin, waɗannan sahabbai ɗin, daga abin da lanseru suka basu, ba su jin komai cikin abin da suka basu ko abin da aka basu, mimma utu, abin da aka basu. Da yake ayar asalinta ta sauka ne lokacin da aka yi rabon fai, aka yi rabon ganiman a Banu Nadir. Manzala sallallahu da ya zo rabon wannan ganima ɗin, da yake lokacin da yawan mutane sun yi hijira daga Maka sun dawo Madina, da yawansu wasu ba su da abin yi, wasu ba su da mahallai, wasu ba su da iyali, wasu suna nan zaune ne. Bayan tare da cewa akwai mu'akhati da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tare da waɗannan sahabbai bainal muhajirin wal ansar. To amma duk da haka, saboda yawan hijira da ake yawa, akwai mabukata sosai. To da aka dawo, da ya zo raba wannan ganimar ta Khaibar, sai ya zama ganimar sai ya raba ta tsakanin mutanen Makka duka. A mutanen Madina mutum uku kawai ya bawa kacal, mutum uku kacal. Su ma malamai suna cewa saboda wasu dalilai. To amma dai duka sai ya raba. Da ya raba ganimar, sai ya tambayi mutanen Madina, sai ya ce, kun zaɓi hakan da na yi su bar muku gidajenku, su kuma in ba su ganima, in raba musu wannan ganimar, raba musu ganimar nan da na yi, su je su ci gaba da tattalawa su bar muku gidajenku, ko in karɓi ganiman in raba muku da ku da su gaba ɗaya kamar yadda aka saba, kamar yadda raban ganima yake, kowa ya samu, amma ku raba gidajen ku, ku ba su rabi? A tunaninka me za su ce?
Za su ce sun ban musu ko? To ba haka suka ce ba. Sai suka ce, ya Rasulullahi, a bar musu ganiman, mun bar musu, kuma gidajen namu ma mun raba biyu, mun ba su rabi. Kaga anan, kamar yadda na faɗa, kowa abin da zai tuno zai ce, ah, sula ai shikenan, mun zaɓe ka, mun bar musu abin nan, yani rabon da kai yayi daidai a matsayin mumini ko? Sai suka ce, sula ai gidajen namu ma duka mun duk rabi nasu ne, mun ba su rabi, sannan ganiman ma su riƙe, wallahi ya Rasulullah. Kuma har zuciyarsu, kamar da Qur'ani ya faɗa, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Saboda me? Saboda wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutum ya tashi ma wataƙila bai da abin da zai ci a gidan shi, yana da buƙata, yana da buƙata, wataƙila shi kanshi yana bukatan jari ko wani abu makamanci, ko kamar yadda na faɗa, bai ma da abinci a gidan shi, amma ya zaɓi a ba ma ɗan uwansa, saboda akwai Allah, kamar yadda malamin da yake yawan faɗa, saboda akwai Allah ko ya san akwai Allah, shi kuma Allah nan na wurin shi bai karewa, ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Haka sahabbai suke mu'amalantar junansu. Kaga sahabbai an je yaƙi, an ji jiki, sanda ake buƙatar ruwa ga zafi, mutane na kwankwance suna cikin jini, suna buƙatar ruwan da za su sha, a sabon ruwa a miƙa wa mutum, sai ya karɓa, sai ya kira wanda ya bashi ruwan, sai ya ce, wancan na gefe na mai numfashin can da ƙyar ya fi ni buƙata, kai masa ya sha don Allah. Yana kwance ba, ko tashi baya iya yi, ruwan kawai yake buƙata, amma sai ya karɓa ya yi hauzi, maimakon ya kai bakin shi sai ya ba wa wanda ya bashi ruwan, sai ya ce, dan Allah miƙa wa na kusa da ni, yan ya fi ni buƙata. Shi ma aka bashi, ya ji wani yana ta kakari kusa da rasuwa, kusa da rayuwa, sai ya ce ga wani can ya kusa rasuwa, dan Allah miƙa masa, na tabbata ya fi ni buƙata. Wannan ba wai a ruwa a wurin yaƙi ba, a komai haka sahabbai suke mu'amalarsu. Ya fi ni buƙata, ga wane na can, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ba mu ikon kwatantawa, Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Wa isqatul ibadi fi ridallahi ta'ala. Yace to wannan shine faɗin Allah maɗaukakin sarki cikin abin da ya shafi hali. To kaga waɗannan mutanen Madina suka yi mutanen Makka haka, menene asali? Asali ba soyayyar annabi ba? Ina ce sun yi dan manzan Allah. Wannan ai ko ba su gaya maka sun yi dan annabi ba, sun yi dan annabi ne, sun yi dan Allah da manzan Allah ne. Kaga wannan shi ake ce ma soyayya, soyayya. Kaga wannan abin da suka bayar na gidajensu da matayensu da suka, mutum na da mata biyu ya sake guda, amaryar ciki ya sake dan ɗan uwan shi muhajiri ya aura, yana da gida ya raba biyu ya ba wa ɗan uwansa muhajiri rabi wanda aka haɗa su mu'akati, ya ɗauki ɗan uwansa nan muhajiri ya kai shi kasuwa, ya nuna masa rumfarsa ta kasuwa, ya gaya masa iya adadin jarinsa da yake mallake da shi, ya kuma raba biyu ya ba shi rabi. Kaga wannan fa ba annabi suka ba mu basharatan ba, balle a ce sun dan annabi ne suka bashi. Sun ba waɗansu su ne dan annabi Muhammadu, saboda sun san hakan zai faranta wa manzon Allah, hakan zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daɗi. To haka da kuma yadda da wato sai ka yadda cikin yaddan Allah ka ɓata da kowa cikin yaddan Allah tabaraka wa ta'ala. Ka yadda in dai abu akwai yaddan Allah da manzan Allah a ciki, kamar yadda Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu ke yawan faɗa, yace ka shirya da Allah, ya zama tsakaninka da Allah lafiya lau ne, tsakaninka da Allah da manzan Allah lafiya lau, ko da za ka ɓata da duka halittan Allah, to yi ƙoƙari ka shirya da Allah. Ko da in ta hanyar shiryawa da Allah ɗin za ka ɓata ma wani, son zuciyar wani, ka saba da son zuciyar wani, ka saba da yadda wani yake so a yi, in dai haka Allah yake so a yi, watsar da na wancan, ɗauki na Allah shine gaskiya. Yace amma duk da aka wayi gari saboda faranta ma wani, son yardan wani, bin son zuciyar wani, ka ɓata da Allah, ya ce to wannan kayi asarar imani, asarar imani kenan. Saboda haka shi imani shine Ka gyara da Allah, ko da wani zai ce shi ba haka yake so ka yi ba, to shi kuma awa, shi kuma awa. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. حدثنا القاضي أبو علي الحافظ حدثنا أبو الحسين الصيرفي وأبو الفضل بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى البغدادي حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محبوب حدثنا أبو عيسى، أبو عيسى الترمذي كننكو صاحب السنن حدثنا مسلم بن حاتم wanda suke ce ma Imamu ba Yaman ba, Imamu Tirmidhi yana yawan maganar shi cikin malamansa kuma ya wasaka shi ƙwarai. حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن أبيه شيني عبد الله الأنصاري عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب قال أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إن قدرت أن تصبح وتمسي ليس في قلبك غش لأحد فافعل. ثم قال لي يا بني وذلك من سنتي ومن أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. Wannan hadisin da isnadin shi kamar da aka gani hadisin Tirmidhi ne ta hanyar malaman shi, kuma an karɓa daga jikan Sayyidina Anas bin Malikin, ya karɓa shi kuma ta hanyar malamansa har zuwa kan Sayyidina Anas bin Malikin din. Allah ya kara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ni ya bunai, ya kai dan ɗana, ma'ana kamar ka ce ya kai yaro, ya kai dan ɗana, in qadarta an tusbiha wa tumsi ya laysa fi qalbika gishun, in har kana da ikon yadda duk zaka yi ka cire kowa da kowace damuwa, jazakallahu khairan, ka cire kowace damuwa daga zuciyarka, ka wayi gari, in dai har kana da ikon da zaka iya wayar gari, kar ka kwanta da gishu a cikin zuciyarka, wato da gishun li ahadin, da jin haushin wani, da damuwa da wani, da riƙe wani a zuci, duk dai wani abu da ya zama damuwa da wata halittan Allah ne, to duk yadda za ka yi in har za ka iya sanda za ka kwanta ya zama ka cire damuwa kowa, ka yafe wa dukan halittan Allah don Allah ya yafe maka. Duk sanda ka zo kwanciya, hasibu yana cikin hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ko shine ka ji sanda na zo kwanciyan nan, shin akwai wani Allah da nake da damuwa da shi? To cire shi, yadda shi. Wani ya ɓata min rai, wani ya mun kaza, wada ma ɗazu wani a kasuwa ya mun kaza, wani ya mun kaza, wani ya ɓata mun, wani ya fewa duka halittar Allah tabaraka wa ta'ala. Kai ma sai Allah ya yafe maka. Shikenan sai ka cire komai, ka cire dukkan gishi ahadin daga zuciyarka da dukkan damuwa, sai ya zama hamminka shine Allah da manzon Allah. Damuwarka a sanda ka zo kwanciya ko sanda ka wayi gari shine Allah da manzon Allah. Menene alaƙa ta tsakanina da Allah? Wannan yafi damunka, ya zama shi yake tsaya maka. Yau da na zo kwanciya na gama wuni na, na ƙarar da wunin cikin bin Allah da abin da Allah yake so da abin da manzon Allah ya ce a yi da ko ku a'a na sirka da waɗansu abubuwa da Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Wannan ake so ya zama sanda ka zo kwanciya kana ma kanka hisabi da shi. Idan ka ji abubuwan ayyukan alkhairin ka sun rinjaya, to lokacin sai ka tashi kuma sai ka ci gaba da gode ma Allah. Qul imalu a menene i'malu ala Dawud shukra, ko afala akuna abdan shakura. Sai kuma ka tashi kai ta istighfari, kana jin ba ƙoƙarin ka ba ne wannan duka abin da kai na tun daga abin da kai na ayyukan alkhairi daga wurin ka zuwa daren da suka rinjayi ayyukanka da ba na alkhairi ba, ka riƙa ji ba ƙoƙarin ka ba ne, ba daga kai ba ne, zaɓi ne daga Allah. To gode ma Allah, Allah ne ya yarda ka yi, ya zaɓe ka cikin waɗanda ya yarda su yi wannan. Idan kuma kaga ayyukan saɓanin ayyukanka na alkhairi sun taru da yawa, to lokacin da ya kamata kuma ka fi zage dantse domin kai kabarin wancan lokutan da ka ɓata cikin saɓan Allah ko cikin abubuwa marasa amfani. Sun maƙalali ya ce, sannan sai ya ce da ni, Ya bunai, ya kai ɗana, wa zalika min sunnati, yin hakan ya zama sanda ka zo kwanciya ko sanda ka waye gari baka da damuwa da kowa, baka jin haushin kowa, baka riƙe kowa a zuci ba, ka ma cire halitta, ka koma zuwa ga mahalicci tabaraka wa ta'ala. Yace to wa zalika min sunnati, ya domin abin wato matsayi ne. A wa zalika min sunnati, ya ce wannan yana daga cikin sunnata inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ahaya sunnati, duk kuma wanda ya raya sunnata faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni. Kaji, man ahaya sunnati faqad ahabbani, duk wanda ya raya sunnata ya so ni. Kenan daga cikin sharuɗan soyayya raya sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum ba zai da'awar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana facali, yana rukun sakainar me ake cewa da sunnoni ba, yana watsi da sunnoni, yana shakulatin ɓangaro da sunnoni, kuma yana da'awar shi masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda da yawan mutane zaka samu misali a waƙe-waƙe ko na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka same su rai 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 rai, amma a aikata ayyukan annabin to sai ka samu mutane kuma baya suke. Kwatanta ɗabi'un manzon Allah da halayensa mun iya karantawa a waƙoƙi na Larabci da na Hausa da na Turanci da na komai da komai, amma mu aikata kuma yana ba mu wahala. Ko za ka samu mutum zai je kwana wurin maulidi a kai har kusa da asuba, amma da ya dawo ya faɗi ya kama bacci, ba zai sallah ba sai da asuba. Ko kuma in ka tambaye shi ya ce maka wallahi ya je ya kwana wurin maulidi saboda son Annabi ne. Ai son Annabi shine ka je ka yi sallan asubahi a jam'i ko da baka kwana wurin maulidi ba. Amma ka kwana wurin maulidi ai sallan asubahi ba kai, to Annabi bai ganka inda ya ce ya ganka ba. Ko shi kuma abin da ake so, inda Annabi yake son ya ganka, ya ganka wurin. To a sallan asubahi yake so ya ganka, sannan ya ganka a wurin maulidi. Mafhum? To da haka da irin wa'annan mu haddace waƙoƙi ba laifi ba ne, mu haddace kasidu ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zama muna a aikace ne muke aikata halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace to duk wanda ya raya sunna ta haƙiƙa ya so ni. Wa man ahabbani, wanda ko ya so ni, kana ma'i fil janna, to wannan yana da matsayi na ma'iyya tare da ni a gidan aljanna. Kana ma'i fil janna, kaman karatun mu na kusan ƙarshe ƙarshe da muka yi kafin mu je hutu ko, da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya yi koyi da shi a zai zama tare da shi a gidan aljanna. Wato wa yake son ya samu kusaci da shi, ya samu floti, shi ma ya samu gida a estate ɗin aljannar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ko a ala illiyina bi jiwari sayyidil mursalina, Allahumma arzuqna ya rabbal alamin. To wanda yake son haka ya zama mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi ko wani sahabi da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin hidiman, sai ya ce da shi, me kake so yanzu in baka? Tambayi, roƙi, me kake so in ma? Ko me ya faɗi kawai, irin ya bashi zaɓin nan. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ma iya taka fil janna, ni dai abin da na fi so duk duniya shine a aljanna in ga gani ga ka yadda muke a duniya, ina hadiminka, aljanna ma in zama hadiminka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ghaira zalik, ko dai wani abun daban, dan wannan wani abu ne mai matuƙar wahala, shine ma'anan karatu. Yace ko dai wani abu, faɗi dai wani abu daban wanda yanzu ne zan miƙa ma, kuɗi ne, gol ne, doki kake so, takobi kake so, dinari, faɗi ko me misali. Yace ya sulama iya taka fil janna, ni dai ga ni ga kaɗin nan a gidan aljanna. Yace ko dai wani abu. Sahabin nan da ya nace, da ya faɗa sau uku, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to tunda ko wannan kake so, fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, to aiki ya ganka. In dai ma iya ta kake so tare da ni a gidan aljanna ka zama makwabci na, to aiki ya ganka. Ka taimake ni akan kanka da yawaita na filfili, Shine bi kasrati sujud, qiyamul layl kenan. In kasratu sujud yana nufin yawan sallah, yawan nafilfili. Wannan fa bayan an gama da farilla. Ko ka gana yan hakika ko leƙuwa ma ba su yi ba, ba ma maganar su ake ba tukunna, dan su tuni suna wuta anan. Dan farilla ma bata tsaya ba to. Farilla ma an ce ba wajibi bace. To nan ba ana maganan farilla bane, ana maganan nawafil ne, ana maganan rawatib ne, ana maganan sunan ne, ana maganan qiyamul laili ne. Ko ana maganan salloli na nafila, ka tashi da daddare ka riƙa sallah. Ma'ana to kuma ka san in an ce sallah to ana nufin tare da sauran ayyukan ibada wanda su kuma suke ƙasa da sallah ɗin, dan sallah ita ce a azamul ibadat. In an ce sallah to komai ya shiga. Ana nufin ka yawaita karatun alƙur'ani, ka yawaita istighfari, ka yawaita salatin annabi, ka yawaita la ilaha illallah, duka a cikin fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. Allah ya taimake mu. Man ahabbani kana ma'i fil janna. Ba wai da wasa bane. Ba wai da wasa bane, ba wai da wasa bane san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da gaske ne. Da kaji shehu ya ce aya nasu khallul hazla, to fa sai an bar wasa din da gasken gaske. Waqfu Muhammadan wa illa tarawnu dahra jadda bara'i, jadda bara'i. فمن اتصف بهذه الصفة فهو كامل المحبة لله ورسوله، ومن خالفها في بعض هذه الأمور فهو ناقض المحبة. Yace dukkan wanda ya sifantu da wannan sifar da muka zana, da muka karanta a wannan karatun, to wannan shine kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi, shine mai cikakkiyar soyayya ga Allah da manzon Allah. Ka san ko abin ba da awa bane ko ba a waƙe-waƙe bane, ba a cika waya da kiɗe-kiɗe da sabon sha'iri da tsohon sha'iri da mataccen sha'iri da rarayyen sha'iri bane. Ba a nan ne soyayya manzon Allah sallallahu alaihi take ba, ba a jin mandiri bane, ba a jin waƙoƙi bane, ba a zuwa taron maulidin ƙasa da wa'azin ƙasa bane. Wallahi tallahi ba a kwanan maulidi bane jama'ar musulmi. Abin duka ba a nan yake ba, a aiki ne, a aiki koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to wannan shine kamilul mahabbati lillahi wa rasuli. Wa man khalafaha, yace wanda kuma ya saba ma wannan fi ba'd hadhihi al-umur fa huwa naqidul mahabba. Cikin waɗansu daga cikin abubuwa ya zama yana koyi da wasu, yana barin waɗansu. Wato shi zaka samu cikin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi wasu ya bar wasu, haka dai gashi nan gashi nan ne. Yace to wannan naqisul mahabba ne, mai tauye soyayya ne, soyayya shi ba kamila bace, amma ba za a kore masa sunan masoyin annabi ba. Kamar yadda zai faɗa yace wala yakhruju an ismiha, ba za ka fitar da shi daga sunan soyayya ba, shi ma masoyin annabi ne. In dai za a karanta masa ɗabi'un annabi 10 ya ɗau biyu ko uku, to insha Allahu wataran za ka samu shi ma yana koyi da annabi cikin ɗabi'u 10. Misali, yau ya je wurin maulidi ko wurin karatu, an gaya masa halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 10, sai ya iya ƙoƙari, sai yake koyi da guda biyu. Gobe ko jibi ya ƙara komawa wurin karatu ko wurin maulidi ko wurin wani wa'azi, aka faɗi ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara akan wanda yake da su. Kaga in ya ƙara biyu fa ya samu huɗu. Duk ran da ya je sau 5 yana ɗaukan biyu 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 misali, to shi ma yau ya samu ɗabi'a 10. A haka a haka yana mumarasan su, yana aikatawa, yana saba wa zuciyarsa da halayensa da ɗabi'unsa, zaka samu kawai shi kenan, zaka samu ya rine. Wata ran kawai da ka gan shi, duk mu'amalar da zaka yi da shi mu'amala muhammadiyya ce. To wannan ya zama cikakken masoyin Annabi Muhammadu. Ko ita mu'amala muhammadiyya ana yin ta ga kowa ne, ba wai sai ka zaɓa, a'a sai ɗan uwana musulmi, a'a sai wanda na so, a'a sai maƙwabcina, a'a sai kaza. Duka halittan Allah in zaka musu mu'amala kamar kai musu mu'amala muhammadiyya, da musulmi da kafiri da ɗan adam da wanda kai ko aljani in ana ganin shi, in zaka gan shi to salamu salamu tsakaninka da shi, tsakaninka da shi. Ballantana kuma sauran ababen halitta na wanda suke ban ƙasa da Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka, ya sanya ka halifan Allah a bayan ƙasa dan ya gaya za ka yi mu'amala da wannan bayan ƙasa ɗin. Wa daliluhu qawluhu lillazi haddahu fil kham.
Yace dalilin wannan abin da muka faɗa na kamilul mahabbati da naqisul mahabbati, da kuma cewa ba za a fitar da shi daga sunan masoyi ba, yace saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil ladhi haddahu fil kham, cikin mutumin nan da manzon Allah sallallahu ya masa haddin shan giya, wanda Imam al-Bukhari yace sunan shi Abdullahi al-Himar, ko Al-Hafiz ad-Dumyadi yace a'a, ba haka bane, waham ne Imam al-Bukhari ya samu, ba sunan shi Abdullahi al-Himar ba, ko inji Al-Hafiz ad-Dumyadi yace sunan shi Nu'ayman, sunan shi Nu'ayman, wato tasgiran Nu'aym. Sahabi ne da to, amma dai da yake suna kawai ba wani abin la'akari bane. Sahabi ne wanda ya halarci Aqba cikin mutum 70 da aka yi Aqban farko da su, ya halarci Badar, ya halarci Uhudu, ya halarci dukkan gazawat tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma yana cikin mutane, shi wannan sahabin da ake magana, hadisin shi ya zo a Sahihul Bukhari, yana cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato yakan yi nishadi, in za a ce nishadi misali, yakan ji nishadi da zuwan su wurin shi sallallahu alaihi wa sallam, saboda ba ran da zai zo ya bar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dariya ko murmushi ba, dariya ko murmushi ba. Daga cikin abubuwan da yakan yi, an ce bai taba zuwa, bai taba baro unguwarsu in zai zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya gani a hanya, in dai ya ji sha'awar wannan abin, to sai ya ɗauka. In ya ɗauka sai ya ce nawa, in aka ce kaza ne, sai ya ce to ka biyo ni zan baka kuɗin. Sai ya je sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ga hadiya na kawo maka. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa, ya amfani da wannan abin. Idan an jima ko gobe mai kayan ya ce mai kai ina kuɗi na, sai ya ce zo mu je, ba ni na ci ba. Sai ya jawo wannan mai kayan, sai su sai ya ce mutumin nan, wannan abin da na kawo maka jiya na wannan ne, dama wajen shi na siyo, ka ba da kuɗin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce kai, ba hadiya ka kawo mun ba? Sai ce ya Rasulullahi, wallahi ni hadiya na kawo maka, kawai da na tawo hanya ne na san cewa lalle za ka yi sha'awar wannan abin, ni kuma na ga lalle sai na kawo maka shi, ni ko ba ni da kuɗi, shi ne na ciwo bashi na kawo maka, sai ka biya shi. To daga cikin irin abubuwansa kenan. To haka dai yake. To yace daga cikin hadisinsa da zamu karanta yanzu shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya masa haddi bulala 5 ko bulala 4 a wata riwaya, lokacin da ana dan farko farkon haramta giya, to sai ya kasa denawa. Kasan Larabawa suna cewa wani Balarabe yana cewa wai azizun alaina akan giya din ko azizun alaina tarku ma na ta'awwadu, abin da muka saba wallahi ba ma iya bare shi. An ce su bar giya, yace kai giya ba za mu iya daina ta ba, azizun alaina tarku ma na ta'awwadu, duk abin da muka saba da wahala. Kuma shine ɗabi'a ɗan adam, ko ɗan adam ɗabi'arsa duk abin da ya saba lokaci ɗaya ka ce ya bar wannan abin da wahala. Shi yasa ake yin tadarruci, ko a hankali a hankali ana ɗan cire. In kana so ka daina wani abu, to a hankali a hankali. In kana so ka saba da wani abu, a hankali a hankali. Haka dai kamar yadda shi ma haramtar da giyan, ai kaga ba rana ɗaya Allah ya ce ya haramtar da giya ba, matakai aka ba har guda huɗu kafin haramtar da giya ɗin. To da aka haramtar da giya sai ya zama shi bai daina ba. Wata ran ya je ya shawo yeman kas, aka kawo shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka masa bulala 5 ko bulala 4. A wata riwaya ta Abu Huraira yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mu je mu masa hukunci. Yace muka je, mai dukan shi da takalmi yana yi, mai dukan shi da gefen riga, aka dan kama rigar ka kana dan kwada masa. Gobe ma sai gashi an ƙara kawo shi, ya sake marisa ya sha kafsu misali. To a kwana na uku ne da aka kawo shi, sai fal'anahu ba'dhum, sai wasu cikin sahabbai ransu ya ɓaci, suka ga a'a, wai kai ba za ka daina ba? Shekaran jiya ka je kasuwa, ka je ka shawo giya, an kamo ka nan an kawo ka, annabi ya sa amma hukunci. Jiya kayi, yau kayi, amma kai dai kaza. Sai wani ya faɗi magana mummuna cewa Allah ya la'ane shi ko tir da kai ko wani abu makamanci. A wata riwaya an ce Sayyidina Umar ne Ibn Khattab radiyallahu anhu. Sahabin da ya faɗi wannan abin a kansa yana faɗa, kaga dai fa a lokacin shekaran jiya ya yi laifi, jiya ya yi laifi, yau ya yi laifi, an zo wani ya yi tir da shi, ya yi Allah wadai da shi, amma raddu fi'il ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mahallin shahidin da ya kamata mu lura da shi anan. Sahabin da yana gaya masa abin da ya gaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi sahabin yace ma aktharu ma yu'ta bihi An fiye zuwa da wannan, shekaran jiya ka sha, jiya ka sha, yau ka sha, kai dai Allah ya ma kaza. Irin kamar ka ce misali Allah wadai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take wannan sahabin bai koga kai ga rufe bakin shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la tal anhu, kar ka zage shi, kar ka tsine mishi. Ya wuce tsinewa kuma ya wuce zagi. Saboda mene? Saboda fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Yana son Allah, yana son manzon Allah. Yana son Allah, yana son manzon Allah. Kaga tunda yana son Allah, yana son manzon Allah, son Allah da manzon Allah sun rufe wannan laifin. Amma kuma ba zai hana in an kawo shi a mai hukunci, ba zai hana a hana shi ba, ko? To amma son Allah da manzon Allah ba abin wasa ba ne ga mutum. A nan kaga bushara wato ga duka musulmi cewa ya yi ƙoƙari san shi da Allah da manzan Allah ya zama fa'iki, irin ka yi shi sosai, ka yi ƙoƙarin wuce kowa cikin san Allah da manzan Allah, zai suturta zunubanka ranar tashin alƙiyama, ko maganarsu ba za a yi ba saboda san Allah da manzan Allah. Tunda har manzan Allah san zai wa mai shan giya, kana ma iya cewa mai shan giyan ba wai na kuskure ba, tunda wannan ai ba da kuskure ba ne. Mutum ya sha shekaran jiya, ya sha jiya, ya sha yau, kaga ai sabo ne, azizun alaina ce tarkuma na ta'awwadu. Amma manzon Allah sai ya ce kar a ƙara zagin shi, kar ku ƙara tsine mishi. A wata riwaya, kar ku taimaki shaidan akan shi, mutumin da ba abin da na sani a gare shi sai san Allah da manzon Allah. San Allah da manzon Allah. Allah ya ƙara mana san Allah da manzon Allah. Wa min alamati, to haka dai Allah ya ƙara mana san Allah, ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda na faɗa, ba da awa ba ne, aiki ne, aiki ne, koyi ne. Ka takura kanka, ka takura zuciyarka, ko ta ƙi, ko ta so, ko tana so, ko ba ta so, duk abin da ka san annabi yana son wannan, to kawai ko kina so ko ba kya so. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. Ba da aljanna ba wai da wasa ba ne, ba kyauta ba ne, ba da naira 10, naira 20 ba ne da kuke badawa a masallaci, da naira 50 ake samun aljanna. Da koyi da annabi Muhammadu, da aiki, da ɗauko wannan na can ƙarshen ajihu ɗan dubu dubu ɗin, haka annabi yake. An fahimta? Ba wai da abubuwa na sama sama, na sama sama, na ƴan ƙananan ƙananan halaye. Eh, su ma suna da nasu kalan amfani, amma sai da gaske aikin da yake daga zuci, da gaske wannan aiki ne, koyi da annabi ne. Za ka iya zaɓar waninka akan kanka saboda Allah da manzon Allah. Za ka iya hana idonka bacci saboda Allah da manzon Allah. Za ka iya ƙin bin son zuciyarka saboda Allah da manzon Allah. Za ka iya saɓa wa kowaye saboda Allah da manzon Allah. To wannan shine son Allah da manzon Allah. Allah ya ƙara mana son Allah, ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ganin za mu kwana a nan insha Allah. Sai ranar sati za mu ɗora daga inda muke. Allah ta'ala na. Na'am? Ok, akwai saura? Ok, da yake wurin kwana ne. Wa min alamati mahabbatin nabi kasratu dhikrihi, ko? Nan wurin kwana ne mai kyau ma. Insha Allah, shimfiɗa ce nan mai kyau da fulo da komai da komai. Insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ولا يفتلينا الله بالزيج والحوى نعيش على البيداء ليوم لقائه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.